Sheikh Abdulwahab Gwani Bauchi ya ba da hanyar da za a magance istimna'i da yadda za ka haɗa maganin istimna'i da kuma yadda yake bambanci tsakanin yadda yake taɓa maza da mata. Idan kuka fara ziyarta wannan channel, ku yi mana za mu biyan, sannan ku sharing ɗinsa.
Istimna'i waɗanda yaudara ne. Duk wanda yake fama da irin wannan ishin, abinda mata suka sha na Euchroma lingifolia, ai duk problem ɗin ɗaya ne, duk mara ne, duk yana yi. Ko kuma ku saurara ku ji, da namiji da mace in ya haɗa wannan abin da muka haɗa da ku, wanda ake ce masa immune booster, kankana, ban san arhan kankana a Kano ba, na 500 ya yake mai kyau fa, ba irin wannan wanda kana shansa kamar kana cin tuwo ɗin nan ba. Ha? Asalin fa wanda kankana da ta amsa sunan kankana, ba irin wannan kana cin sa kaman guna ba. To na 500, kuna ji? Ganyen mangwaro guda 30, leman tsami guda 3, tafannuwa dunkule 3, tsamiya guda 6, turmeric guda 9, citta guda 3. In ka haɗa wannan ka tafasa shi, za ka ji kamar tsumi kake sha. In ka sha ka tsuguna fitsari, yadda ka san man gyaɗa haka za ka dinga yi. Kankana na 500, kankanan fa da ɓawon da komai za a yanka. Ganyen mangwaro guda 30, citta guda 3 a kankare, turmeric guda 6 ɗanya, tafannuwa dunkule 2, tsamiya guda 6, fiye wata guda 7 ko 9, a 8 shine lita 2, a lita 4, lita 4. A ɗora shi a wuta na minti nawa muka yi ɗazu? Ya kai 30, minti 30. Kuna ji na? Mene? Ha? A'a, ɗanya za ku yi amfani, kar ku yi amfani da gari. Gari suna haɗa shi da fulawa da alabo. Tsamiya guda 6, guda 6 ɗanye. Eh, to.
Hanya ta biyu da yadda za wannan matsala shine za ka yi amfani da dabino zuma. Shi dabino shi ka daka shi, in ka daka shi zai zamo kamar ka kwaɓo shi da safe ka ci kamar cokali 3, da yamma cokali 3. To insha Allahu za a samu waraka da yadda Allah. Sannan mutum ya yawaita yawan shan kankana, sannan ya samu tafarnuwa ya dinga yawan amfani da ita a yaji ko a nama da dai sauran duk wani girki da za a yi maka. To duk dai matsalar dai ta fi taɓa mara ne kuma ɓangaren sanyi, saboda akwai hanyoyi daban-daban da wannan matsala ta istimna'i. Ku yi sharing ɗin bidiyon, mun gode.